Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, suna na Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Shi Kaɗai Nake So, wanda yake zuwa muku a duk ranar Lahadi, wallafar Bilu Badaru. Sunana Shukura, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a satin da ya gabata mun tsaya ne a inda dariya Ahmad ya yi ya ce, "Ka ganta nan, cewa dai za ta yi driving ɗinmu shine na bata, ta kusa an taya da mu barzau." Safiya dariya ya ce, "Ai na yi zaton ƙwace maka motar ta yi. To Allah ya kyauta gaba." Ya amsa da amin, sannan suka yi a tashi lafiya da sai da safe suka wuce gida. Komai ya daidaita don har an sanya ranar bikin Asi da Usman. Ya Faruk ma ya ga wata ɗiyar ƙanin Abban Kaduna mai suna Asma'u, har sun sasanta tsakaninsu. Magana ta je wajen manya, an gama komai, har an sanya rana suma. Bayan wasu watanni Khadija ta haifi ‘yarta kyakkyawa, murna wajen Ahmad ba ta misaltuwa. Ranar suna yarinya ta ci sunan umman su Khadija, Hafsa, suna kiranta da Sima. Bayan shekara 3, zaune suke ita da Ahmad suna kallo. Kwanto da kanshi ya kan kafaɗar Khadija ya ce, "Habibti, ina son ki da yawa." Murmushi ta yi ta shafi gefen fuskarsa tare da cewa, "Ni ma ina son ka da yawa, Habibi." Sima ce ta shigo ɗakin, in ka ganta sai ka ɗauka ta yi shekara 4 don ta yi girma. Zuwa ta yi ta zauna kan cinyar Ahmad tana ta turo baki. Shafa kanta ya da ya sha gyara ya ce, "Baby na, wa ya taɓa min ke?" Cikin muryar shagwaɓa da gwaranci, "Abi, ba friend ɗita ba ce take cewa kullum sai sun yi wasa da aninta, tana cewa ni ba ni da shi. Abi, ni ma ina son ani." Murmushi ya ce, "Tom, ga amminki nan, ki faɗa mata." Kallon Khadija ta ce, "Ammi, za ki siyo min ani ko?" Dariya Khadija ta ce, "Ba ga ƙaninki can ba, Adil ɗin gidan su Anta Ayush." Turo baki ta ce, "Mm, ni dai a nan gidan nake so." Ahmad ya ce, "Tom, kar ki damu kin ji, insha Allahu nan ba da jimawa ba za ki samu ƙani." Rungume shi ta yi cike da murna ta ce, "Yay Abi, thank you so much, I love you." Peck ya bata a goshi ya ce, "I love you too dear." Tashi ta yi ta fice daga falon ta koma ɗakinta. Bayan wata 5, ranar tashi ta yi da wani irin ciwon ciki ga bacci da take yawan yi. Ahmad kuwa ko da ya dawo daga ofis ya ganta a wannan halin, ya kwashe ta zuwa asibiti. A nan ake sanar da shi tana da juna biyu. Ranar ya yi farin ciki kamar shi ne farkon samun haihuwar shi. Ita ma Khadija ta yi murna sosai, sai dai bata nuna ba. Kuma a lokacin ake bikin Asi da Usman, sai Faruk da Asma'u. Shi ma dai sun yi shagali sosai kamar ba gobe. Bayan shekara 7, Hajiya Khadija an zama manyan mata, Alhaji Ahmad ma an zama manyan mutane, don yanzu haka shekarunsu 2 kenan da zuwa aikin hajji bayan ya biya wa su Daɗi da su Abba. Yanzu haka Khadija tana da 'ya'ya 4, Sima 'yar shekara 10 yanzu ta yi girma kamar wata 'yar shekara 10, sai mai sunan Momi wacce suke kiranta da Adila, sai kuma Ni'imatu, sai Auta Shuraim. Aisha kam 'ya'yanta 3, Adil shi ne babba, sai Husna, sannan Jalal. Yanzu haka tana ɗauke da cikin na 4. Su Aliyu da Haidar an zama manyan samari, yanzu haka sun gama digiri ɗinsu, masters za su wuce, don sun ce sai sun ga ƙarshen biro da takarda. Rayuwa ta yi musu daɗi, dukkanin gidajen suna zaune cikin farin ciki da kwanciyar hankali. Asi ma 'ya'yanta 3. Khadija ce ta fito daga cikin ɗakinta cikin shigar alfarma. Kai in ka ganta sai ka ɗauka wata 'yar shekara 20 ce, jikinta sam baya nuna yawan shekaru, sai faman zuba ƙamshi take. Ahmad da ke zaune ya taso yana sakar mata wani kalan murmushi. Tun kafin ta ƙaraso ya riga ta ƙarasowa. Hugging ɗinta ya yi tare da kwantar da kanshi saman kafaɗunta ya lumshe ido tare da cewa, "Habibti, wai ke ba kya tsufa ne? Kullum ƙara kyau kike yi." Murmushi dai sannan ta ɗago kanshi ta shafa. Ta safi gefen fuskar shi ta ce, "Habibi, kai ma haka ne ai." Riƙo hannuwanta ya yi tare da cewa, La kina ganina da gemu zaki ce ban tsufa ba?"
Hararar shi dai cikin wasa ta ce, "Ina gemun yake a nan? Saje ne gemu?" Murmushi ya sannan ya ce, "Tom, naji, yanzu mu je mu yi lunch 'cause I am feeling hungry." Ita ma murmushi ta yi sannan ta ce, "Tom, bari na kira su Sima su zo mu ci." Da sauri ya ce, "A'a, a'a, ni zan kira su, ba na so ki wahalar min da kanki da yawa." Murmushi kawai ta girgiza kai ta bi shi da kallo. Ba a jima ba sai ga su Ri sun fito, don har da Husna da Jalal ɗin su Aisha sun zo musu yawo. Nan suka haɗu a center table aka fara cin abinci ana raha, abin gwanin ban sha'awa. Alhamdulillahi, laifin daɗi ƙarewa. Hausawa daman sun ce komai ya yi farko zai yi ƙarshe. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi nawa mai suna Shi Kaɗai Nake So. Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.